Assalamu alaikum masu dakon, barkamu da sake saduwa da ku a karatun wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Yau kamar yadda muka ce za mu tashi ne a kashi na 59, inda ya ce, "Zo mu je falo kya ji bayani." Ta biyo bayan shi suka fito. Kafin su gama zama ta dubi Sauda ta ce, "Umman Nawara, ya jikin Baffan? Allah ya sa dai lafiya, na ga kamar kuka kike yi." Ta galla mata harara, ta ja tsaki, ta juya mata ƙiya. Momi ta dubi Abba tana mamaki, ta ce, "Ikon Allah, wai me yake faruwa ne?" Ya ce mata, "Ni ma shi na zo na tambaye ku." Ta kalle shi, ta kalli Sauda wadda take ta cika tana batsewa tare da share hawaye. Tana mamaki da ya ji babu wadda ta yi magana a cikinsu. Ya dubi Momi ya ce, "Ta ce kin mare ta har kin tafi ɗauko bulala ki zane ta, ko kin zane ta nema ni ban sani ba." Momi ta zazzaro ido ta dubi Sauda ta ce, "Ni na mare ki har na zane ki?" Ta juya ta dubi Abba sannan ta ci gaba, "Ni yau ko haɗuwa ba mu yi ba. Ai kana fita na gyara kicin, na yi wanke-wanke, na tafi na kwanta. Domin ko Baffa ban je na gano ba, na ce sai da azahar." Ta juya ta dubi Sauda wadda kawo yanzu ta yi mutuwar zaune saboda takaici da mamaki, don bata taɓa zaton Momi ta iya drama haka ba. "To kuma a ina na ganki na zane ki ko marinki ne na yi?" Ta zumbura baki ta ce, "Wallahi a nan a tsaye kawai daga na zo ina ce miki ki yi wa Auta faɗa ya daina dukan Nawara don ya fasa mata baki." Mamakin Momi ya ƙaru, ta dubi Abba wanda yake zaune yana kallon su da mamaki. Ta ce, "Auta ai tun ɗazu ya fice, kafin dai na kwanta yana nan da su Nawara a nan yana ba su alawa. Da na ce masa kwanciya zan yi kuma ya tashi ya ce na rufe ƙofa zai kai su wajen ummansu. Shi ya yi waje ya fita. Na rufe ƙofar shi kuma ya fice da su. A lokacin ma kuma babu alamar an fasa bakin wani, don ko babu komai ai za a yi kuka." Ya juya ya dubi Sauda yana jiran bayaninta. Ta sunkuyar da kai ta yi ƙwafa ta ce, "Wallahi ƙarya ne." Abba ya fara fusata saboda yadda ta ɓata masa lokaci ta taso shi daga kasuwa. Ya yi sauri ya tare ta. "Ita ce take ƙaryar ko kuwa ke kike mata ƙaryar?" Ta ce, "Wallahi ka tambayi yaran ma, ai ga Nawara can a falo." Momi ta ce, "Ikon Allah." Abba ya ja tsaki a fusace ya dubi Sauda ya ce, "Sai ki tashi mu je." Ta miƙe ta wuce tana cewa, "Wallahi haka aka yi, sharri ne kawai." Tana hararar Momi. Shi kuwa Abba bai sake ce mata komai ba, ya tasa ta a gaba suka fice. Suna fita ta bi bayansu da kallo ta ce, "Yaushe kika zo duniyar da za ki fi ni iya kisisina? Ai dama na gaya miki na daki banza." Sannan ta rufe ƙofarta ta koma ta kwanta. Suna shiga falon Nawara ta taso tana "Abba." Ya tsuguna ya dawo daidai tsawonta yana duban bakinta, bai ga alamar komai a bakinta ba sai danƙon alawa da ya ɗan ɓata gefen bakinta. Ya ce, "Me kika ci haka a bakinki ya ɓaci?" Ta ce, "Alawa." "Wa ya baki alawa?" "Momi ce ya Auta ya ɓare mun." Ya ɗago ya dubi Sauda suka haɗa ido. Kafin Nawara ta ƙara cewa wani abu ya tashi ya nuna Sauda wadda take zaune a kan kujera. Ya ce, "Ba na son irin wannan shirmen, kada ki kuskura ki saki, in ba haka ba ranki ne zai yi mugun ɓaci." Kafin ta ce wani abu ya juya ya fice. Kasa haɗa ido ta yi da Zulaiha saboda takaicin yadda ya yi mata wannan faɗan a gabanta. Nan da nan idonta ya ciko da ƙwalla, ta yi sauri ta tashi ta shige ɗakinta ta turo ƙofa ta bar Zulaiha a nan tana mamaki, don ita da ta ga ya dawo ta zata Momi za a yi wa faɗan. Haka ya koma kasuwa yana ta tunani a ran shi don ya kasa gane me ya faru, meye manufar haka, me yake damun Sauda ne, ko dai Shaye-shaye ta fara. Haka har ya isa kasuwar. Da yake Momi ce take da girki, sai da ya sha ruwa ya gama duk abin da yake yi. Sannan ya dube ta ya ce, "Wai don Allah me ya faru ɗazu ne?" Cikin halin ko in kula ta bashi amsa, "Na me fa? Da ƙanwarki ta kirawo ni daga kasuwa." Ta yi ‘yar dariya ta ce, "To ai ni ban san me ya faru ba. Bacci kuka tashe ni kawai kuka yi drama kuka fice haka, baka yi min bayanin komai ba." Haka kawai ina kasuwa ta kirawo ni wai kin mare ta kuma kin tafi samo bulala ki zane ta. Da na kirawo ki na ji shiru kawai sai na ga na zata gaske ne. Ta ƙyalƙyale da dariya, "To yanzu ko ni na haife ta kai waɗannan shekarun ai ta wuce duka, sai dai nasiha da lallashi. Ni ko haɗuwa ma ba mu yi ba sai da kuka shigo. Wayata na saka a silent na kwanta, shi ya sa ban kiran ka ba ma. Allah ya sauwaƙe. Ke ma na ce ki daina sa wayarki a silent don kawai za ki bacci amma kin ƙi." Har suka ƙare hirarrakinsu suka kwanta yana mamakin abin da ya faru. Ita kuwa Sauda haka ta kwana ranta babu daɗi don wannan takaici da Momi ta ƙulla mata. Ita bata ma taɓa sanin matar nan tana da wayo haka ba sai yanzu. Washe gari Abban bai daɗe da fita ba aka yi sallama a gate. Da yake Malam Bala yana ban ɗaki, kafin ya fito amsawa har Zulaiha ta fito. Don haka sai ta ɗan tsaya daga ƙofar falo tana jiran ta ga waye. Bayan Bala ya buɗe gate ɗin sai bai gane mai bugun ba. Don haka sai ya fita daga waje. Bayan sun gaisa ya ba shi saƙon dankalin bature huhu guda da doya wajen guda 20. Ya ce Baba ƙarami ne ya siya daga Jos ya ce a kawo. Ya karɓa suka yi sallama, ɗan aike ya ja motar shi ya kama hanya. Sannan Bala ya buɗe gate ɗin ya ɗauki buhun dankalin ya saɓa a bayan shi ya shigo da shi ya wuce wajen Momi. Yana wucewa Zulaiha ta koma ta ce wa Sauda, "Dankali aka kawo buhu guda da kuma doya. Ga ta can ta fi 30 ana shiryarwa wajen Momi." Nan da nan ta miƙe ta fito ta samu Malam Bala ya ɗauko ɗaurin doya, ta tare shi ta ce, "Bala, ba sto ya ce ka kai kayan ba kuke kaiwa can?" Ya rusuna kamar yadda ya saba ya ce, "Ranki ya daɗe, cewa ya yi a kai wa Hajiyan ai." Ta jijjiga kai ta juya ta koma falo. Duk lokacin da aka kawo abinci akwai sto a kusa da gareji, nan aka saba ajiyewa, sai dai kowacce idan za ta yi girki ta ɗiba. Don haka da ta ga an wuce da shi su dankalin da doya sai ta zata wani sabon wulaƙanci ne Abban zai yi mata saboda abin da ya faru jiya. Tana shiga ta ɗauki wayarta ta shiga ɗaki ta kirawo shi. Bayan ya amsa wayar ta ce, "Abban Nawara, na ga an kawo doya da dankali amma Momi ta sa ana kai mata ɗaki." "Doya da dankali kuma? Ko kuwa za ki maimaita haukan da kika yi jiya ne?" Takaici ya kama ta ta ce, "Ai sai ka ce min kawai ba za ka ba ni dankalin ba, ba sai ka mayar da ni mahaukaciya ba." Kafin ya ce wani abu ta ajiye wayar. Nan da nan ya kira Momi ya tambaye ta, ta ce, "Baba ne ya bayar a kawo, yanzu muka gama waya. Ɗan aiken ne ya ce a bani, shi ya sa Bala ya shigo da shi nan, amma baban ma ya ce kai ya bawa." Ya ce, "Kai, yaron nan baya gajiya, ni ma yanzu zan kirawo shi, ki sa Balan ya kwashe ya mayar sto ɗin ko kuma a bar shi a nan sai na dawo ɗin." Ta ce, "To, babu damuwa." Suka yi sallama sai dab da magariba sannan ya dawo. Da yake a wajen Saudan zai sha ruwa sai ya fara shiga don ya ajiye kayansa. Da ƙyar ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa yana dariya sannan ya ce, "In dai dankali da doya kike wa to ba ni na saya ba. Baba ne ya saya daga Jos ya ce a kawo mata, amma na san za ta raba da ke, kar ki damu." Ta kalle shi ko kallon shi ba ta yi ba saboda ba ta son ta yi rashin kunya don Zulaiha tana wajen. Ya wuce yana mata dariya har aka sha ruwa tana ta wani faman zumbura baki, shi kuwa ya yi burus da ita. Da gari ya waye bayan ya gama shiryawa sai ya shiga wajen Momi kuma Da yake saboda azuminsa sai wajen 10:30 yake tafiya kasuwa. Sai ya zauna a falonta yana kallon labarai, wayar shi ta yi ƙara ya ɗauka, Baffan Zulaiha ne. Bayan sun gama gaisawa sai ya ce, kash, masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan labari na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Muna fata idan yanzu ka fara sauraron wannan.